A to, Alhaji, barka da warhaka.
Na barka.
Alhamdulillah.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Aiki alhamdulillah.
To, Allah ya taimaka mana.
To, za mu so ka fara da gabatar mana cikakken suna da kuma aikin da ake yi.
To, sunana dai Alhaji Ahmadu Mai Ɗori.
Na'am.
Ko Alhaji Ɗantala Mai Ɗori.
Na'am.
Ko?
Eh.
Duk wanda ka neme ni a haka za ka same ni in Allah ya yarda.
Ɗori na karaya kenan har ana harkar ƙashi.
Ɗori na karaya.
Eh.
Eh, harka in dai ta ƙahi ce. In dai ta ƙahi ce, to ita nake yi.
Alhamdulillah. Sunan naka ya sanu a wurare daban-daban. A wannan aiki da ake yi.
Eh, haka ne.
Gadonsa aka yi ko kuma koya aka yi?
A'a, mu gada muka yi. Kakanmu ma haka ya tarar ana yi, balle mu. Ba a ta iyayenmu, ni kakana ne ma ya koya.
Kakanku?
Wannan ɗori kakana ne ma ya koya mu.
Na'am.
Sai dai mahaifina gani ya ina yi, ce Allah ba da sa'a.
Allahu akbar.
Eh.
Shi ma mahaifinka ya yi?
Ya, so, ba yi daɗa ɗora na kai ba? Eh?
Kuma kai ma yanzu akwai wanda suke tasowa ƙila yara.
Eh, ni dai a nan yaro inda ya yi shekara 10, kai ko bai kai 10 zai ɗora ka.
Allahu akbar.
Da yaro ya zama kamar wancan, waɗannan 'yan ƙananan duk jikokina ne. Yanzu ake nuna musu daga riƙe mu. Wata ran sai a ce je ka yi masa.
Allahu akbar. Kuma sai ya yi.
A guje ma kuwa.
A zamanance, a harkar likitanci, za ka ji ana bayyana kamar akwai ire-iren karaya iri-iri.
Karaya fa iri-iri ce tabbas.
Kamar yadda wani zai ce maka ai jinya ta jiki akwai ciwon kai, akwai ciwon ciki, akwai ciwon ƙirji, karaya ma iri-iri ce.
Tabbas, ƙahi ma kuma iri-iri ne.
Na'am.
Jini ma iri-iri ne.
To
Ruwa ne duk ɗaya.
Na'am.
Amma da ƙahi da jini kowa da irin nasa. Akwai mai sikila, akwai kuma jinin wannan bai kai ba, ba za ka ga ya yi daidai da na wannan ba.
To ya karaya misali, akwai karaya iri kaza da ke buƙatar gyara iri kaza.
Eh, ita dai karaya in dai ana son a sami yadda ake so, da an karye a duba mutum da wuri. In ta ɗau lokaci, to shine take wahalarwa.
Na'am.
Wahalarwar idan nama ya shiga cikin na ƙahi, to sai an buɗe an kankare wannan naman sannan a ɗora mutum.
Kuma kuna buɗewa ku kankare?
Ina da likita na yanzu haka a nan gidana wanda zai tsaga ya feɗe ya kankare, a zo a sa ƙarfe a gyara mutum ko kuma a samu karan a ɗora shi.
Amma kamar a da can, ba zamani ba ne ya zo da wannan ko tun da Na'am.
Zamani ne ya zo da wannan. Ainihin da can, ainihin da can ba a san wannan ba. Ainihin da can, kamar yadda kuka zo ba da mota kuka zo ba?
Da mota.
To da da karan gado za mu ga mutum a ka an taho da shi, muna ƙauyen mu kenan. Sai mu ce da kakanmu ga karyayye ne, ce to Allah ya sauwaƙe.
Allah.
Da kazar su. Kazar ma nan take za a yanka a fitar da kitsen. Sannan man shanun ma yana da ƴar wahala.
Allah.
Idan aka fitar da kitsen wannan, sai a kama sai a ɗora, sai a ce je ka cinye kazarka. Kitsen kawai ake buƙata.
Allahu akbar.
An nema magana kamar sama da shekara 70 kenan ta baya.
Shekara 70 baya.
Ta baya ba, wacce na iya wannan aikin.
Allahu akbar.
Na fi shekara 70 ta baya wacce nake wannan aikin.
Tun kafin Najeriya ta sami 'yancin kai.
Eh, to ƙwarai da gaske. 70 dai ta baya tun ba haɗa garin nan ba ma. Muna ƙauyen mu ƙauyen.
Misali yanzu larura ta ƙashi, kamar ai kaga akwai irin tsagewar ƙashi, akwai amosanin ƙashi, akwai menene duka dai na ƙashi haka.
Akwai tsagewar ƙashi, akwai bugun ƙashi, akwai karayar ƙashi, akwai gocewar ƙashi.
Akwai targaɗe.
Sosai ma kuwa.
Eh.
Amosanin ƙashi kuma daban, ƙaban ƙashi kuma daban, sanyin ƙashi daban.
To yaya kuke ku bambance wannan karaya ce, a'a wannan amosani ne, a'a wannan tsagewar ƙashi ce, a'a wannan targaɗe ne?
Yauwa, idan ka zo dai karyewar kai da mun gani mun sani.
Saboda za a ga ƙashin ya rabu kenan ko kuma
In dai ka zo da mun taɓa mun sani. In ko ba yi ba ne, in ƙaban ƙashin ne ma da ka zo da mun taɓa mun sani. Mu ce ƙaban ƙashi ne yake damun ka.
Amma akwai wanda za ka ga aka ci sai ga lalubawa ake yi, a laluba, a laluba.
Eh, sosai ma kuwa, a tatse a gyara mutum ba, a mayar da ƙashin. Wani ma da sukundireba za mu mayar da shi. Ya fito waje gal. Ƙashi a waje, eh. Ya ce ku zo ku kawo mana sukundireba kai. A mayar da shi kuma a ɗora mutum. Allah ya ba shi kuma lafiya.
To amma misali yanzu ka mayar da ƙashi da screwdriver Ba a ganin cewa misali akwai wani abu ko zafi ko wani abu mai kama da wannan, tunda a asibiti ai ana yin allurar kashe zafi.
Mu ma nan sai an yi allurar a mayar ma da ƙashin.
To amma kafin yanzu a ce ana allurar kashe zafi, ya ake yi? Babu wasu dabaru na da da ake amfani da su?
Akwai dabaru na da, in ba a sami allurar ba, hakan nan za ka daure a yi mutum. Hakan nan za a takura mutum a yi masa, kuma Allah ya taimaka. Don ciwon da yake ji, ina ganin ƙashinsa a waje ya fi ciwon da za a gyara shi. Kaga ƙashin mutum a waje kamar kara. Ko ba haka ba, ina ganin ƙashin na waje, hankalinsa ya fi tashi. Zai iya daurewa a mayar mar da shi, a gyara shi.
To yaya ake yi misali idan aka ce karaya ta samu, an je ƙila an ɗora ko a asibiti bai ɗoru ba, ko kaga an ce sai an sake karyawa, ba wata na'ura da ta hikima da ake amfani a iya gani, ko kuma dole dai sai dai a laluba?
Da mun sa hannunmu, duk abin da yake akwai za mu ce ga dalili abin da ya hana yi.
To daga cikin dalilan, ko za ka iya faɗa mana dalilan da ke sa karaya ya ƙi
Yawwa, wani in yi wasa nama ya shiga ƙashi, na taɓa gaya ma.
Wasa kamar yaya?
Kamar a gyara mutum a ce ga yadda zai je ya ƙi, ya riƙa yin wani abubuwa daban. Juya nan, juya nan, to kaga in ya juya ya lalata, to nama ya shiga fa kuma ya saki, to sai an tsaga an fitar da wannan naman. Sai mu sake ɗora mutum kuma. In kuma mun ga an ɗora ma ɗorin da muke so mu yi ba zai mar ba, sai mu ce a sa ma ƙarfe.
Kenan dai dole ana sa ƙarfen wani lokaci.
Dole ana sa ƙarfen nan wani lokaci.
Akwai waɗanda za ka ga wanda ya karye yana wani gari, mai ɗori yana wani gari. Yaya ake a ɗora mutumin da ba a gani?
Ni dai ban iya ba. Sai na gani, sai ido na nuna min, na taɓa na ji.
Na'am.
Ko a ina kake, ko a nan garin kake, sai an kawo ka na duba ka na gani meye matsalarka, wace hanya zan bi sannan gyara ka. Amma kana can ina nan, addu'a ba inda ba ta zuwa. To amma akwai wani abin da yake so ka gani da idonka, ka taɓa ka ji kuma.
Akwai wata addu'a ce ta musamman kenan da ake yi?
Dole akwai addu'a ta musamman mana.
In na ce a koya min, za a koya min?
Sai a koya ma mana, ba ni kuyanga.
Kuyanga?
Eh.
Yanzu akwai
Ka haɗa ni da kuyanga shi kenan, ni ko yan baka allura.
Yanzu akwai kuyanga?
A gurinka ba?
A ta ina? Ina zan same ta?
Na sani, kai ka san inda za ka samo mun kuyanga, in dai da kuyanga kawo ta. Ka ce na bai Alhaji kuyangan nan koya mun addu'ar ɗori.
Dole sai da kuyanga za a
Dole sai da kuyanga, ka tambayi wani kuma ya gaya ma.
Akwai abin da ake cewa wanda ya karye baya tauna ƙashin kaza.
In ji waye?
Haka ake cewa.
Ba abin da ba za ka ci ba, abin da ba za ka ci ba in ka karye, abu guda uku za mu gaya ma. Za mu ga alamar wani mai shaye-shaye ne ma. An ɗora, mu ce to ka kiyayi wiwi, ka kiyayi giya, ka kiyayi taba don jininka yi kyau.
In jini bai kyau ba, ba zai ɗoru ba?
Ai wahala za ka yi ta sha ai. Kaya ka shiga maye. Ko ina za ka iya juyawa.
Na'am. To akwai kamar magidanci wanda za ka ga ko mata in ta samu karaya ko mijin ya samu karaya, ya ga an ce nan ma a ƙaurace.
Eh to ai abin da ake so a ƙaurace ɗin saboda sha'awa wani, wani ba shi da haƙuri, ko matar ba haƙuri ko mijin ba haƙuri. To a nan wajen dole in kana buƙatar ta ko tana buƙatar ka, ai duk ko ina jikinka sai ya karɓa. Eh?
To da haka
To kaga a nan sai ya lalace aikin.
Sai ko ya fara warkewa ma.
Ka jijjiga jikinka, ka yi waye waye, to ba dole ne ya lalace ba? Eh? Shi ne kawai.
To a menene abin da mutane da yawa ba sani ba dangane da ɗorin gida, tunda yanzu zamani ya zo za ka ga ana cewa targaɗe, karaya, ya ce maza a tafi asibiti. Ana ganin kamar ana kaucewa ɗorin gida. Menene abin da mutane ba sani ba dangane da ɗorin gida?
Wannan kuma Ra'ayi ne na mutum yadda yake so. Sai ka ƙi gyaran gidan ka tafi asibiti, ka je ka gama zamanka, kuma ta ɗauro kuma inda ka ƙin ka koma.
To amma menene bambancin ɗorin gida da na asibiti?
Bambancin ga addu'a, ga kula da abin da za a yi ma.
Kula a asibiti fa akwai fa likita da zai zo ya duba da rana, ya zo ya duba da yamma, ana allurai, ana ba da magani.
Sosai ma kuwa, mu kuma ka ga muka duba ka kamar sau ɗaya, sai kai sati 2 ma ko kwana 7 ba mu duba ka ba.
To ai ka ga sai in ce wancan kula kamar ta fi taku, amma kuma ka ce kular akwai bambanci.
To mu kuma kula iri iri ce.
Yawwa, kamar yaya
Kamar zama za a ce ga yadda za ka zauna, ga yadda za ka riƙa yi, kuma an san yadda kake, kaga ita ce kula.
To kenan dai akwai kula ta wannan, akwai kuma kula ta addu'a.
Sosai ma kuwa.
Na'am.
Addu'a kuwa ita ce gaba da komai. Duk abin da ka sani, addu'a ita ce gaba da shi.
Na'am. To bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora a cikin tattaunawar. Barkanmu da dawowa a cikin wannan tattaunawa ta musamman da muke yi tare da Alhaji Ɗantala Mai Ɗori a Tumfafi Kwanar 'Yan Daddawa da ke jihar Kano. Kun ji yadda hirar namu ta ɗauko, ya ba mu tarihi ya aka ya fara ɗori, irin kamar kashe-kashe ko ire-iren ɗori da ake da su. Yanzu kuma za mu ci gaba inda zan so in ji, Alhaji, kamar akwai wata karaya da ka taɓa gani wadda ƙila za ka ce baka taɓa ganin wanda ya irin wannan karayar ba kuma aka ɗora, misali wanda zai iya baka mamaki kai a matsayinka na mai irin wannan aiki? Kamar wanne ne?
Yawwa, za a kawo mutum karayar ta ɓaci, ta yi kaca-kaca, wayansu ƙasusuwan ma babu su. Za ka tausaya wanda ya karere. Ka gani ko da ƙarshen ta gurin da aka yi abun ma akwai wasu ƙasusuwan a gurin. Muka laluba, muka dudduba, muka gani ba ƙasusuwan wa'annan. To a cikin ikon Allah za mu ce to za mu jarraba ma. Tunda ƙahi ina toho, in ma baya toho, in ya liƙe da nama ka ɗoru sai kai ta lallaɓawa. Ita ce take ba mu matsala, muke ganin kamar mun wa mutum haka mun taimaka mar. Irin wannan karayar akwai ta da yawa. Kullum ko jiya an kawo, yau ne kawai ban gani ba. Ba ranar da ba za a kawo mana kaca-kaca, za a zo da mutum ba yadda yake.
Ya karye.
Ya karere, wani ƙashin ma babu, ana gaya ma.
Akwai karaya da za ka gani musamman a harkar sufuri na zamani, fuska tana samun matsala, ya ga mutum ya ragargaje a fuska. Kuna taɓa irin wannan?
Fuska kuma?
Eh.
Eh, muƙamuƙin ka ya karye, duk muƙamuƙan mutum suka karere, muna gyara mar.
A zamanance ana ɗaurewa da abin nan?
Akwai tsumman da muke sa muna ɗaurewa, ba ma sawa, sai dai tsumman nan da ka gani. Mu addu'a mu sa tsumma mu matse ma, mu baka lokaci ka zo mu duba mu gani, sai ka ga ya haɗe.
To amma ai kamar a asibiti zaka ga ana baiwa mutum a ɗan saka masa roba a abinci ya riƙa shiga.
Eh.
Ko biya kuke a bada abinci?
Mu ma muna siya a samu abu mai ruwa-ruwa, sai a zura tsinke a ce riƙa tsotsa ina ya, saboda abincin ba zai taunu ba. Da haka da haka da haka da haka dai ana bayi magani kuma ina shafawa. Ana samu da yawa.
Na'am. An ce misali a nan asibitoci wani lokacin wani abin ya gagara ana turowa a zo nan.
A kawo mana ba, da kansu za su ce ku tafi guri kaza.
To me kamar wane irin karaya ne ake zuwa asibiti kuma sai a ce a dawo gida?
Yauwa, idan aka kawo karaya, suka duba suka ga karayan nan tam ga yadda take, sai su ce to ku tafi guri kaza gurin wane, ku je ya duba ya gani ya gyara muku, kamar in babu ƙasusuwan wa'annan. Kamar yadda na gaya ma a baya. Sai a ce ku tafi guri kaza, ko kuma kwaɗayi na su yi ma aikin. To in suka ga baka da ƙarfin da za ka ɗauka, shi ne za su kaɗo ka. In kuma suna kwaɗayi sun ga da kuɗi a gurinka, za su karɓi kuɗi yadda suke so. Sai su ajiye ka, su yi ta ma dressing, su yi ta ma dressing har su yi su ga lokacin da za su sa ma ƙarfe ya yi, sai su sa ma ƙarfe su ajiye ka.
Kamar kayan aiki da kuke amfani da shi, kamar da me da me ake amfani?
Yauwa, muna amfani da man shanu ko kitsen kaza.
Ɗaya.
Muna samun kara da tsumma. Ka gane ko?
Eh.
Da kuma 'yan sinadaranmu na magani da muke zuba a ciki.
Sinadarai?
Eh, na magani ba, wanda kakanninmu suka nuna mana.
Za a iya faɗa mu?
Eh, za a iya gaya ma. Akwai ƙuri-ƙuri, akwai kulla, akwai buruku, akwai sauransu. Ta. Yaya?
Menene ƙuri-ƙuri?
Ayo, ai ka ji baka sani ba.
To ai misali, ai ka ce ƙuri-ƙuri.
Ƙuri-ƙuri, to sunansa kenan. Ƙuri-ƙuri da kulla da buruku.
Siyo shi ake?
A'a, ɗebowa muke a daji.
Shukawa kuka yi ya fito?
A'a, daji yake gashi nan, he ka ɗiba ya ishe ka. Ba shuka muka yi ba.
A misali yanzu saboda yawan sare-saren bishiyoyi da yanayinmu na yau za a
Shi ko an sare sai an same shi.
Ciyawa ce kenan.
Ciyawa ce. Kuma gurin da duk guri duk gida waje ɗaya suke.
Buruku fa?
Za ka sassaƙe su, ka sassaƙe su. In ka koma ka tarar sun tuƙo. Sai ka ɗebi wanda za ka yi amfani da shi.
Kuma ka dawo gida ka ajiye.
Ka zo ka ajiye, ka daka, kai tuƙa sa mutane. Ina gina ƙashi.
Oh, ci ake shi ko shafawa?
A shafa ake, da man shanu za a haɗa shafa mutum. Ina in ka shafa shi yanzu take ba zai minti 1 ba sai ya shiga cikinka.
Akwai ciwo kamar ciwon baya, ciwon gwiwa, wanda idan mutum ya ɗan yi shekaru sai ka ji an ce ai wane yana fama da baya ko wane yana ko yana ciwon gwiwa.
Ɗaya da ciwon baya ba, eh. Eh, Yawwa, in ka ci jan nama da a baya can, ya ma oba.
Me yake kawo irin waɗannan?
Wannan jan naman ya wahe ka, sai ya saukan maka da wannan larurar kuma. Wani kuma ya yi aiki na wahala da yawa a baya, ko ba haka ba? Ka ƙarfi ya ƙare, sai kuma wannan aikin ya riƙa tambayarsa. To shi ne muke zuwa muna duba mu gani, sai mu ce to ƙaban ƙashi ya shige ka. Ko mu ce amosanin ƙashi ya shige ka.
Kenan ba zamani ba ne ko likitoci ne suka kawo magana cewa ai cin jan nama yana kawo.
Daman can har a jan nama, musamman jan nama ai kala kala ne. Jan nama na sa, tsoka, shi ne yake kawo wannan fitina in ya washi mutum. Ai wasa ce. Amma kayan ciki ba matsala.
Misali mata masu ciki, akwai wadda in ta yi ciki, musamman in ta yi ciki irin yaron ya yi girma da yawa a ciki, za a ga bayan ta haihu ƙashin bayan ta yi ta riƙa kuka da baya na ciwo. Wannan shi ma duka?
Duk ya shiga amosanin ƙashi, ƙaban ƙashi, sanyin ƙashi.
To me ya haɗa goyon ciki aka yi? To me ya haɗa shi da sanyin ƙashi ko ba ko ƙaban ƙashi ko?
Ka gani lokacin da take da cikin, ka ga ai buɗiya take. Idan ta haihu ai saciya za ta yi. Ko ba haka ba?
Haka.
To ɓangaren saciyar nan ana samun matsala. Tana komawa daidai. Shi ne yake kawo wannan.
Kuma duk kuna ba da taimako?
Sosai ma kuwa.
To kamar ita ciwon gwiwa, baya ga irin wannan cin jan nama, in mutum bai ci jan nama ba fa?
Eh, larura ce Allah yake saukan masa. Shi ne ake cewa sanyi ya kama wani. Da ya yi wahalhalu ko na ruwa da sauransu da waye, ya yi kaiwa da kawowa. Sai kuma ya saukan mar.
Na'am. To a ƙarshe dattijo, waɗanne shawarwari za ka bai wa masu kallo da sauraron mu dangane da abin da ya shafi lura da ƙashinsu? Me ya kamata mutum ya riƙa yi wurin kiyaye ƙashinsa?
Yauwa, abin da ya kamata dai, shi dai jiki inda lalura a jikinka dai, farkon farko wajen ɓangaren lalurar nan muna hana mutum ya riƙa gasawa da ruwan zafi.
Ok, idan an ji ciwo.
Ba a so a gasa da ruwan zafi.
To ina Bahaushe ya samo maganar sa ruwan zafi daga an ji ciwo?
A'a, kowa da ɓangarensa. Wancan ɓangarensa daban, wancan ɓangarensa daban. Abin da ka sani Abin da na sani kowa daban-daban.
To ai da sai in ji ana cewa wai ai ruwan ɗumi a nan daddanna wa mutum.
A'a, mu dai a ɓangaren mu ba ma yi. Amma wa'in suna yanzu zo da mun taɓa mun sani. Sai mu ce, me yasa ka gaza? Sai ce ai wa kaji kaji na je gu kaza, wanda ya taɓa ni ya ce in gasa, na gasa. To kaga abin da ya haifar maka. Zai kashe ma jiki gaba ɗaya.
To baya ga batun dundumawa da ruwan ɗumi, sai me kuma in mutum yana zaune lafiya, irin abubuwan da ya kamata ya riƙa yi domin samun lafiyar ƙashi?
Eh, na lafiya lau baka komai. Kula da lafiyarka. Ka san abin da za ka riƙa ci wanda ba zai lalata ma jikinka ba. Kaga dai farko shaye-shaye ina lalata mutum.
Har ƙashi ma, ba ma fata ko
Duk jikinka ma lalacewa yake. Shaye-shaye yana kashe mutum gaba ɗaya. Ina lalata mutum da darajar ka da komai, za ga jikinka ina canjawa.
Ɗaya kenan.
Kaga ba saboda in dai za ka yi wani shaye-shayen, abinci ma bai dame ka ba. Shaye-shayen kake ta kallo. Ka kuwa in ya riga ya hige ka ya ratsa ka, to da me kuma za a yi? Shi kenan, wahala ta shiga.
To Allah ya kyauta.
Yawwa.
To Alhaji Ɗantala mai ɗori, mun gode sosai da ka bamu dama muka tattauna da kai akan wannan sana'a ta gado don taimakon jama'a da ake yi. Da fatan masu kallo da sauraron mu kun ji daɗin shirin kuma kun amfana. Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya saka da alkhairi.
Haka ne.
A madadin ɗaukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Muhammad Awal Suleiman da na shirya kuma na gabatar nake sallama da ku, mu huta lafiya.